Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ka kiyaye zubar da jini. Yau ku tuno yaranmu da masu ke shaye-shaye, mutum ya sha ƙwaya ya fasa gindin kwalbar Coca-Cola ya fasa cikin wani. Mun sha gani a garin nan ba ɗaya ba biyu ba. Akwai masu yawo da wuƙa da an yi hayaniya fat za ga ya zaro wuƙa kurin ya cika ma ya kashe ka. Malam, a cikin hayaniya yanzu yanzu sai ka ga gawa a ƙasa wallahi. Saboda me? Yaranmu ba su san haɗarin zubar da jini ba. Akwai malaman da suke gani tuba ma in ka kashe mumini da gangan, tuba ma in ka tuba Allah bai zai karɓa ba. Akwai masu wannan ra'ayi. Wannan Ibn Umar din yana daga cikin wanda da gangan ka zo ka zubar da jinin mutum ya ce baka da mafita. Ka kashe wani, ka je ka zubar da wani, kuma ka je gaban Allah kana sa aljanna. Musulunci ya tsare muku jininku, ya hana ku dukkan abin da zai kai ku zubar da jinin wani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa kisan kai da shirka a cikin wannan aya, walladina la yad'una ma Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi. La yad'una ma Allah ilahan akhar shirka, wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, kisan kai da shirka da kisan kai. A wannan ayar Allah ya haɗa shirka. Ka san shirka shine zunubin da in ka mutu wallahi baka shiga aljanna ba. To yau a cikin ayan nan Allah ya haɗa da shirka da kisan kai. Kurin sai mutum ya zo ya kama sana'a bai da aiki sai dai a ɗauke shi ya je kashe wani. Yanzu a ƙasan nan fa akwai waɗanda su kawai aikin su in kana so a kashe maka wasu ko wani ka ba su kuɗi kawai za su je su kashe shi cikin dare, za su bi gida su je su kashe shi. Su sana'ar su kawai suna kwance ne, wa za a kashe kawai. Ga sunan da yawa a hannun 'yan sanda, ga sunan da yawa suna yawo da cinsu da shansu, kawai kisa kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da wani abu na rashin imani da rashin tausayi wanda wannan matashin da kuke gani ya aikata akan wata budurwa wacce ya garkuwa da ita ya kuma nemi kuɗin fansa. Duk da yake daga jin kuɗin da aka ambata ya nema, za ka fahimci cewa ba ma asalin ɗan garkuwa ne na kirki ba, wato ba wani ƙwararren ɗan garkuwa ba ne. Akwai wasu dalilai da suka sa ya garkuwar waɗanda za mu yi magana a kansu bayan mun kalli zantawar da aka yi da mahaifiyar ita wannan budurwa. Wannan shine hoton da aka saki na ita wannan budurwa wacce muke ganin wataƙila ba ta wuce tsakanin 18 zuwa 20. Allah Ubangiji ya ji kanta. Ya sace ta, ya yi garkuwa da ita, bayan karɓe musu kuɗi da wasa da hankali, ƙarshe a gano ya aikata mata mummunan ta'addanci wanda ba za ku so ku ji shi ba. Amma dai bari in saka muku zantawar da aka yi da ita mahaifiyar yarinyar ta ba da labarin yadda ya musu wasa da hankali da kuma makomar da suka sami 'yarsu da ƙarshe.
Eh, na duka da yanda abin da ya faru.
Na farko dai da suka ce a kai musu kuɗi.
Dan daga fuskanki. Na.
Suka ya kira mu ya ce mu je mu kai musu kuɗi. Sun an yi da su 200,000. Sai muka ce gaskiya ba mu da 200,000, sai dai mu ba su 120. Za su karɓa? Ya ce eh, zai yi ma ogansu magana. Shi ma ba shi ba ne, amma zai ma ogan shi magana, sai a sa yara su fito da ita a daji a ɓoye. Sai na ce to shikenan, mun gode. Muka tafi, ya ce mu zo mu kawo mishi kuɗin, idan mun zo mu kira shi in mun fita bakin titi. Da muka fita bakin titi muka kira shi, sai ya ce mu bi can hanyar ƙasan gada.
Salamu alaikum.
Muka bi hanyar ƙasan gada, mun yi nisa wajen tsohuwar kasuwa, sai ya ce mu dawo mu hanyar Wusasa.
Lafiya lau. Lafiya ƙalau.
Sai muka dawo muka je can wajen asibitin Kicina.
Eh wallahi ɗan Abu sun kashe ta.
A daidai wajen muna tsaye sai ya zo a mashin.
Na kwana.
Sai ya ce mu ne za mu ba da saƙo, sai muka ce eh.
Mudi ya haƙuri.
Sai ya ce to mu kawo, muka ba shi.
Tun da wani yarinya ta rasu ban je ban ganka ba, na je na je wallahi ban ganka ba.
Da muka ba shi sai ya ce mana to anjima daidai sallan magariba za a faɗa, za a kira mu a faɗa mana daidai inda suka ajiye ta.
Allah ya mata rahama sa ta. A'a, yanzu dai za a binne ta, za sun je ɗauko ta.
To tun da muka dawo gida, tun a hanya sai ya kira mu ya ce ko mun kira shi ba mu samu namban shi ba kar mu Zai kira mu ya faɗa mana, amma ranar za su tabbas za su faɗa inda suka ajiye.
Ya yi rami ya binne ta ne. Ya yi rami sun binne ta Ne aka tono.
To muna ta jira ya kira, ya kira, bai kira ba, muka koma muna kira a kashe har kusan kwana 3 da yin haka. To sai gashi ya kira da kanshi ya ce wai sun ce ba za su karɓi 120 ɗin nan ba sai an ƙara ya zama 200. Sai muka ce to shikenan za a ba su. A ina zai zo ya karɓa? Ya ce inda muka je rannan muka kai mu fito. To shine jiya muka fita bakin titi na kira shi, sai ya ce mu ƙasan gada kamar yadda muka yi ranar. Mun je ƙasan gada sai ya ƙara cewa mu je hanyar Wusasa amma mu hau keke na wani kamar shi a mashin. Na ce mu je, in muka je ba da kuɗin ko ma shi ne dai ai za mu gani. To muna cikin tafiya, ni ina gaba tana bayana, ashe ita ta gan shi yana sallah. Sai ta tsaya a wajen, ni kuma ma na riga na yi gaba. A lokacin ne ta yi ihu ta tara mutane, aka zo aka kama shi.
To yanzu a wani anguwa ne suka kashe ta suka rufe ta? Shi ma anguwa yana cikin nan gundumar Wasasan ne ko kuwa?
Gaskiya ni dai to ban san ko a ina bane wannan, amma dai
A Dala ne.
To da farko muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kan wannan yarinya, ya gafarta mata, ya sa ta huta. Na biyu, wanda ya aikata wannan mummunan aiki, idan muka duba yadda abin ya taho da yadda ya ƙare, za a iya zargin abubuwa da dama da suka sa ya aikata mata haka. Na ɗaya, idan muka duba kuɗaɗen da ya ambata, ya nemi a bashi kuɗin fansa naira 200,000. Galibi a bisa al'adar 'yan garkuwa sukan nemi kuɗaɗe ne manya-manya, za ka ji sun ce miliyan 100, wasu ce 50. Idan kuma suka duba yanayin kamar wanda suka yi garkuwar da shi ba shi da wani cikakken gata, suna iya neman miliyan 2 ko 3, wani lokacin su ce miliyan 1. Wannan kaɗan ma kenan idan an yi ciniki an zo an tsaya a iya wannan matsayar. To wannan tashin farko ya nemi wasu adadin kuɗaɗe waɗanda ake ganin ba zai yi 'yan garkuwa waɗanda suke garkuwa da mutane, waɗanda suke da wani organization, ko wani kowa na da percentage a cikin garkuwar ba, su nemi wannan adadin. Shi yasa wani lokacin tun daga yanayin tattaunawa da wanda ya garkuwa, 'yan sanda sukan gane cikakken ɗan garkuwa ne ko ka wani ne wanda wasu dalilai suka sa ya aikata wannan garkuwa ɗin, ma'ana ba irin waɗanda suka ɗauki abin a matsayin sana'a ba ne. Ba wai iya farashi kaɗai ba, yanayin salon tattaunawarsu da sharuɗan da suke sakawa, jami'an tsaro suna ji za su gane cewa wannan ƙwararren ɗan garkuwa ne, sun san ta hanyar da za su biyo masa. Na biyu, yadda aka riƙa yin waya da shi da yadda kuma har ta kai ga ta dalilin yin waya ɗin aka gan shi aka kama shi, ya nuna maka cewa ba wani ƙwararren ɗan garkuwa ba ne. Saboda haka wannan mutum tun daga farko in ka fahimci labarin za ka gane cewa wataƙila akwai wani dalilin da ya sa ya garkuwa, ba ma kuɗin ba ne. Na ɗaya, idan muka duba wacce garkuwar da ita budurwa ce, na ɗaya kenan. Za mu iya zargin cewa akwai wasu dalilai da suka sa ya garkuwar. Dole ne jami'an tsaro su yi bincike a kai. Shin yana da wata alaƙa da ita a baya ta ko ya taɓa neman aurenta ko wani abu makamancin haka? Domin za a iya zargin cewa mutumin da ya garkuwa da budurwa, za a iya zargin cewa bayan ya yi garkuwar da ita ya yi wani abu na alfasha da ita da ƙarfin tsiya kamar su fyaɗe da sauransu, yana jin tsoron kada ya sake ta ta tona masa asiri. Da haka na san yana ɗaya daga cikin matakan da jami'an tsaro za su ɗauka bayan an tono gawar ita wannan baiwar Allah, za a ainihin binciki gawarta, shin bai mata fyaɗe ba ne? Domin ko da an same ta da ranta, ko da ta yi ikirarin babu komai, jami'an tsaro suna iya yin bincike game da ita su tabbatar da cewa bai mata fyaɗe ba, kasancewar watakila tsoron zubewar mutuncinta zai iya sawa ta yi shiru. Saboda haka dole ne za a tsananta bincike akan shi wannan mutum. Kun dole za a iya yin tambaya, ta yaya aka yi shi wannan mutum ya garkuwa da wannan budurwa? Shin kama ta yi da ƙarfin tsiya ya saka ta a mota ya tafi da ita, ko ko yaudarar ta ya kira ta ta je wani waje? Idan har yaudarar ta ya kira ta saka je wani waje ya halaka ta, to ba shakka akwai wani dalili, wato dole akwai wata sanayya tsakanin shi da ita. Ba zai yi da girman ta budurwa kamar wannan a ce wani ya ce mata zo mu je guri kaza ba tare ta san shi ba ta bi shi. Dole dai bincike shi zai tabbatar da menene hakikanin alaƙa shi wannan yaro da wannan baiwar Allah da kuma dalilan da suka sa yi mata wannan ta'addanci. Abu na ƙarshe da za mu ishara da shi shine wannan ya isa ya zama darasi ga 'yan mata da iyaye baki ɗaya. Dole ne budurwa ta kiyayi sakin jiki da kowane irin saurayi, ko da ko zuwa ya ce zai aure ta, har sai ta tabbatar da wasu waye iyayensa, ina ne gidansu, kuma wace irin ingantacciyar ƙauna yake mata. Sannan babu wani dalili da zai sa mutum ba aure ke ba ya ɗauke ke ja ki wani waje ki bi shi. Musamman a wannan yanayin da wasu 'yan mata shedan yake musu kururuwa saboda neman abin duniya, wata mace za ta ci kwalliya ta zo ta tsaya a gefen titi, a zo da mota a ɗauke ta, bata san wannan mutumin ba, bata san waye shi ba, ya ɗauke ta waye kai ta hotel dan a yi lalata da ita a bata kuɗi. Ba ta tunanin cewa daga nan za a yi watsa mata wata hodar a batar da tunaninta, a je a fille mata kai, A hotel ɗin ma za a iya halaka ta, a yanke wasu sassa na jikinta kamar da ya sha faruwa. Kaga kenan yana da kyau mata waɗanda suke da irin wannan mummunar ɗabi'ar, mafita kawai su tuba su koma ga Allah, domin wannan yana ɗaya daga cikin musibin da za su iya samun su a koda yaushe. Domin idan har wani ya iya cin nasarar yaudarar mace saboda raunin tunaninta kamar wannan, wacce take kamammiya ce, kintsatsiya ce, ba ta aikata wani abu na alfasha, amma ya yaudare ta ya tafi da ita ya halakar da ita, to ya kuma waɗanda suke ballagazazzu ne, waɗanda kullum aikin su kenan su fito a ɗauke su a kai su nan a kai su can, ba shakka cikin sauƙi za a iya ganin bayan su. Da haka akwai darasi ga 'yan mata su kiyaye biyu maza. Haka su ma iyaye su ɗauki darasi, kada saurayi ya yaudari ƴarku a ce za a tafi wani biki ya ɗauke ta su tafi ko gaisuwa da iyaye kamar da ake yi. Galibi idan ma wani abu irin wannan bai faru ba, shaiɗan yakan ratsa ya ɓata mata tarbiyya ko ya ma ainihin wato ko yi mata cikin shege. Da haka dole iyaye su tsananta tsaro akan ƴaƴayensu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya jiƙan wannan baiwar Allah, ya gafarta mata, ya haskaka kabarinta, ya sa ta huta, ya kuma kare mu daga fitintunun wannan zamani. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.